To a yanzu dai a jihar Kano kowa ya zura idanu yana jiran ganin ta inda tawagar dawakai ƙarƙashin jagorancin sarakuna biyu da ke jihar, Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma Muhammadu Sanusi na biyu, za su fito domin gudanar da hawa a lokutan bukukuwan sallah ƙarama. Wannan dai ya biyo bayan gaza gudanar da hawan sallah a shekarar da ta gabata, inda rundunar 'yan sanda a jihar ta dakatar da gudanar da wannan hawa gudun abin da kaje ya zo. Amma kuma kowanne daga cikin sarakunan a shekarar bara ya jagoranci sallar Idi a wurare daban-daban. Tuni dai gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya umarci da a fara shirin dawakai domin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranci hawa a lokutan sallah karama. Shi ma Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya aike da wata wasiƙa ga rundunar 'yan sanda ta jihar, inda ya shaida mata shirinsa na jagorantar hawa a bukukuwan ƙaramar sallah. Wannan al'amari ya sa hankula sun karkata kacokan a jihar Kano domin jiran ganin yadda za ta kaya. Bari mu duba irin girma da alfarma da daraja da hawan sallah ke da shi a jihar Kano, wanda shine ake ganin ya sa ba kowane sarki ba ne da ke kan karaga sallah za ta zo ta wuce a jihar ba tare da ya jagoranci hawa ba. A duk lokacin da bukukuwan sallah suka zo a jihar Kano ba tare da an gudanar da hawa na dawakai, kama daga hawan Idi, hawan Daushe, hawan Nasarawa, hawan Ɗorayi ko kuma na Fanisau ba, to bikin sallah a jihar na zama lami. Hawan sallar Kano ya samo asali ne tun a ƙarni na 15, kuma sarki na fitowa tare da jagorantar wata tawaga ta dawakai sama da 10,000, inda suke zuba kwalliya da ado da shiga irin ta yaƙi domin nuna girma da izza irin na masarautar Kano. Dubin dubatar jama'a na fitowa daga lungu da saƙo da ciki da wajen jihar domin ganewa idonsu irin kwalliya ta dawakai. Kuma tun a wancan lokaci mutane daga ƙasashe daban-daban na zuwa domin yawon buɗe ido su kuma kalli wannan hawa. Wannan na cikin dalilan da ya sa a baya-bayan nan hukumar kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta sanya hawan daba na Kano cikin manya-manyan al'adu da ake alfahari da su a duniya. Sai dai UNESCO ta ayyana hawan dabar Kano a cikin manyan al'adun duniya daidai lokacin da ake fama da dambarwa a masarautar jihar. To shin ya za ta kaya a hawan sallar Kano da ke arewacin Najeriya a bana? Mu haɗe a comment section.